Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da asubahin yau Litinin 18 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, a daidai kenan da 21 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Rundunar sojin Najeriya ta musanta zargin mutuwar babban hafsin sojin ƙasa na ƙasar. Hakan na kunsha wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na X. Ana yaɗa jita-jitar cewar hafsin sojin ƙasa a Najeriya ya mutu sakamakon fama da cutar daji. Gwamnatin jihar Gombe ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ASUU bayan shafe fiye da wata guda suna yajin aiki a jihar. Gwamnatin ta amince da bukatun ƙungiyar, har ma gwamnan ya amince da fitar da sama da naira miliyan 900 domin biyan haƙƙoƙin malaman. Rundunar 'yan sanda a jihar Imo ta kama wasu mutane 29 maza da mata a wani sansanin su a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Henry Okoye, shine ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce bayan mutanen da aka kama akwai wasu makamai da dama waɗanda aka samu nasarar kwatowa. Jami'an tsaron farin kaya na DSS sun maye gurbin dogarin wato babban jami'in tsaron shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wata majiya daga fadar shugaban ƙasa ta ce babban mai tsaron shugaban ƙasar zai halarci wani horo ne wanda hakan ya sa aka maye gurbin sa. Jami'an tsaron sa kai a jihar Katsina sun hallaka 'yan bindiga da dama a ƙananan hukumomin Safana da Batsari ta jihar. Daga cikin waɗanda aka hallaka wato har da babban ɗan bindiga mai suna Waƙa Burki da ya addabi yankuna da har-hare. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Madadin kowa da kowa, suna na Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.